Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Da mun ƙi da mun so, dole mu amsa kiranka a lokacin da ka buƙaci mu dawo gare ka. Tunda lokacin da ka buƙaci ka kawo mu wannan duniyar ba kai shawara da mu ba, kazalika ɗaukan mu ma ba sai ka shawarta da mu ba. Wannan ikon ka ne kai kaɗai, Allah mabuwayi gagara misali. Cikin ikon Allah, wa'annan matasan yara wanda aka yi auren su wata guda, wanda suka samu hatsarin mota, kuma Allah ya yi kiransu baki ɗaya tsakanin ango da amaryar. Idan muka yi duba, za mu ga yara ne wanda aka gabatar da aurensu kwanakin baya, wanda aka ga suna da ƙarancin shekaru kuma suka yi aure a ƙarancin shekarun nan nasu, wanda kuma cikin ikon Allah, Allah ya Ubangiji ya karɓi rayuwarsu wata ɗaya da auren nasu. Jama'a, wannan shine kaɗan daga ikon Rabbil Izzati. Ikon Allah buwaye gagar misali, ya wuce dukkan kwakwalwar mai tunani ta tunato ikon Rabbil Izzati. Wannan shine yadda Allah yake gudanar da ikonsa cikin alƙawarinsa na fitar da rayayye daga cikin macece, kazalika fitar da matacce daga cikin rayayye, kazalika fitar da ɗanye daga cikin busasshe, kazalika fitar da busasshe daga cikin ɗanye, haka zalika fitar da mai kyau daga cikin mara kyau, ko fitar da mara kyau daga cikin mai kyau. Wannan duk ikon Allah ne, babu wanda yake masa katsalandan a cikin irin wannan buwayar tashi. Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsu yayin da suka kasance yara masu ƙarancin shekaru, amma sun yi ƙoƙari wajen haɓakawa da nuna wa duniya cewa akan tafarkin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke buƙatar Allah ya karɓi rayuwarsu, wanda har ta kai su ga rayuwar aure duk da kasancewar suna da ƙarancin shekaru. Sai dai kuma Allah ya nufi ba za su yi dogon zango ba, ya karɓi rayuwarsu suna kasancewa a matsayin ma'aurata wanda bai fi wata ɗaya da auren nasu ba. Allah Ubangiji ka ji kansu da rahama, ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare su. Allah ka karɓi baƙuncinsu, ka haska kabarinsu, ka ba danginsu da iyalansu haƙurin rashinsu. Allah ya Ubangiji ka rahamshe su. Allah, rahama taka ce, Allah ka ba su. Allah, zunufi kai kake kankarewa da yafewa, Allah ka yafe musu. Ya malikul mulki, ya zal jalali wal ikram. Jama'a, ga dukkanin mai hankali, mutuwa izina ce, mutuwa aya ce, mutuwa hujja ce a kanmu. Ya kamata mu kasance masu hankalta yayin da aka ɗauki rayuwar waninmu, domin ita wannan mutuwar ba ta da rana balle wata, kuma ba a bada wato abin da ake kira notification, wato wata sanarwa ko kuma wani abu da zai nuna za a ɗauke ka. Don haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Babu wa'azin da ya wuce mu ji tsoron Allah. Allah shine buwaye gagara misali. Mu yi ƙoƙarin kyautata tsakaninmu da Ubangijinmu, domin duniya ba matabbata ba ce, ba kuma komi ba ce. Allah ya Ubangiji ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka yafe mana dukkanin tarin zunubanmu. Allah ka yafe mana ba da mun mutu ba. Allah, dukkanin musulman da suka riga mu gidan gaskiya a faɗin duniya, Allah ka ji kansu da rahama, ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare su. Allah ya Ubangiji ka ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ka ƙasƙanta kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya Ubangiji, kai kai alƙawari za ka cika addininka a ko'ina a faɗin duniya game da kare littafinka Alkur'ani mai tsarki. Allah ya Ubangiji, muna roƙonka ka kare mu a bisa tafarkin annabinka Annabi Muhammad sallallahu.
Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.